بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana mai albarka don fara sauraron wannan daura mai albarka, kuma ta farko a wannan masallaci, wanda Allah azurta mu da halartar Imam Umar Shehu Zaria, babban limamin masallacin Juma'a na Mus'ab bin Umair da ke New Millennium City, Kaduna, kuma amir na Mu'adh bin Jabal Foundation, wanda insha Allah shi zai gabatar da wannan daura. Kuma muna fata lab na farko ya zama na kwana 4 daga yau Litini zuwa Alhamis, in Allah ya ba mu iko. Littafin da malam zai gabatar shine Khutabun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Hajjatil Wada', wato hudubobin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana, hajji ɗaya tilo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda muna addu'a Allah ya datar da malam ya kuma ba mu ikon saurari. Akwai littafai da aka bugo, wanda ya tabbata in Allah da yana ba zai fashi ba, ya kudirci ba zai fashi ba, zai zauna daga farko har ƙarshe, in Allah da sai ya amsa littafi. Allah ya mana muwafaka. Su ma yan uwa mata muna sauraron shigowansu insha Allah. Ba tare da mun bata lokaci ba, ina gabatar muku da dan uwa Malam Umar Shehu Zaria, saboda duk lokacin, duk minti ɗaya in aka bata, kusan ana shiga lokacin karatu ne. Allah ya masa muwafaka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litini da ran Talata. Yau muna 18 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2026. Kamar yadda ɗan uwa Malam Ibrahim Shehu Giwa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya gabatar cewa a yau insha Allahu ta'ala a wannan masallaci mai albarka da ke masallacin tunawa da babanmu Alhaji Shehu Giwa Marafan Zazzau, Allah ji kansa da gafara, ya sa kabarinsa ya zamto dausayi ne na dausayin aljanna, ya damanta masa littafinsa, ya yi albarka a cikin zuriyansa, da ke nan layin Baya Jidda a cikin unguwar Rimi GRA. Rana ce ta farko da za mu fara daura ta tsawon kwanaki 4 insha Allahu ta'ala a cikin wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa. Kamar yadda kuka ji a bakin shi, littafin da muka zaɓi za mu yi daura a cikinsa littafi ne takaitacce ta fuskar adadin fellaye, don fellayensa ba su wuce guda 40 da ɗoriya ba, 50 ne ba kaɗan. Amma ta fuskan girma da daraja da abin da littafin ya ƙunsa, littafi ne wanda inda za a rubuce shi da ruwan zinariya to ba yi asaran tawada ba. Bi ma'ana, taken littafi Khutabun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Hajjatil Wada', hudubobin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a hajjinsa ta bankwana. Da jin sunan littafin kasancewa littafi ne da babu wani musulmi da ya san ciwon kansa face sai ya bashi kulawa. Littafi ne da ya kamata ko me kake yi, idan ka ji an ambaci taken littafin, to ya kamata ka yanke duk abin da kake, ka kawo hankalinka ka saurari me ake faɗa a ciki. Saboda huɗuba wanda take ta limamai ta Juma'a ma kanta an hana ka magana lokacin da ake huɗuba.
Har ta kai matakin da ake cewa idan liman na huɗuba mutum ya wasa ko ya magana, juma'arsa ta lalace, sai dai ya samu sallah amma bai da ladan juma'a. Wannan ana maganan idan limami ne mutum iri na irinka yake magana. To ga ina ga a ce kuma annabin Allah ne gaba ɗaya da kansa yau zai huɗuba. Sannan abu na biyu, samun wannan littafi rahama ne a gare mu, mu da muka zo bayan shuɗewansa. Wasu Allah ya musu gamdakatar, sun rayu tayar da shi, sun yi kuskure a gaban shi ya gyara kurakuransu, ya yi musu limancin sallah a matsayin limami su suna mamu, ya ce sami Allahu liman hamida, sun ce rabbana walakal hamd. Sun zauna tare da shi har ma sun ba shi aure kuma sun aura daga gidansa. Sannan kuma Allah ya yi rayuwarsa albarka da faɗin hadisin da yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin mutane su ne mutanen da na rayu tare da su suna masu imani, sannan wanda suka biyo bayansu, sannan wanda suka biyo bayansu, su ake cewa qurunul mufaddala. To waɗannan duk sun shuɗe, mu mun zo daga bisani, muna ƙaunan shi amma ba mu dace da irin abin da suka yi dace da shi ba. Muna biyayya gare shi amma ba mu gan shi ba irin ganin da shi suka yi masa. Ko shakka babu, dole zuciyarmu te kewa da jimamin jin da shauƙin jin menene Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nema daga gare mu, ta yanda za mu rabauta da irin abin da su ma na farko suka rabauta da shi. Sannan abu na biyu, lallai malamin da ya aikin tattara waɗannan huɗubobi ya cancanci a yi masa fatan alkhairi, a kuma jinjina mishi da irin alkhairin da ya kawo ma wannan al'umma. Domin huɗuban Annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu rahama ce, samuwarta a cikinmu rahama ne na Allah. Ka duba kai ɗan adam ka gani, inda za a ce kai ma ɗan da ka haifa nasiha ko wa'azi ko huɗuba, tabbas duk abin da ka san alkhairi ne ba za ka bar shi ba sai ka sanar da ɗanka. Duk abin da ka san cutarwa ne ba za ka bar wannan ɗan naka ba sai ka gargaɗe shi akan kar ya auka wa wannan abu da zai cutar da shi. To shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaunan shi a gare mu ya fi ƙaunan ɗa ga mahaifinsa. Abin da ya zo mana da shi ya fi abin da iyaye ke zuwa ma 'ya'yansa da shi. Domin cewa Allah ta'ala ya dangane da shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamto rahama ne ga muminai baki ɗaya, ga duniya, ga talikai baki ɗayansu. Don haka ya ku ‘yan uwa, wannan huɗuba ko huɗubobi da za mu ji, huɗubobi ne waɗanda suke ratsa zuciyar dukkan wani mumini da yake da imani. Saboda huɗubar da aka ce ta bankwana, ta tafiya, to kai ka san tsadanta ba zai zama ɗaya da wanda ba ita ba. Akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa da suna Irbad bin Sariya, sahabi ne mai daraja. Ya ce wa'adana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. Manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi wata rana ya miƙe yi mana wa'azi, wa'azin da ya kai makura wurin tunatarwa. Ya ce wannan wa'azi da ya mana, zarafat min hal'uyun, idanuwa sun zubar da hawaye, sun yi kuka saboda kalmomin da muka ji daga gare shi. Ya ce sai muka ce da shi ka annaha mau'izatu muwadda'in, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wa'azi kamar na mai ban kwana, fa'ausina, to faɗa mana wani abu da za mu ruƙa ba za mu yi sakaci da shi ba. Wannan fa yana lafiyar salau a lokacin. To ina ga hajjin da ya zo ya ce da su khudhu anni manasikakum, kowannen ku ya zo ya riƙi yadda zai koyi ibadarsa ta aikin hajji da sauran ibadu a wurina, saboda ina tsammanin daga wannan shekara ba zan sake haɗuwa da ku ba. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ta kaskata. To a wannan wuri ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya faɗi waɗannan kalmomi da za mu ji a cikin wannan littafi, ya kusanto mana da duk wani alkhairin da duk wanda ya riƙa ya tsira, ya kuma gargaɗe mu a cikin fitinar da duk wanda ya kauce mata to ya dace da rahamar Allah. Muna roƙo Allah ta'ala ya saka masa da mafi alkhairi abin da ya saka mu annabawan Allah da shi. Allah ta'ala ya sa yanda ba mu haɗu da shi a duniya ba, muna da rabo na haɗuwa da shi a ranar alkiyama, kuma Allah ya sa mu yi makwabtaka da shi a gidan tsira baki ɗaya. A ‘yan uwa, sunan malamin da ya rubuta wannan littafi shine Abdulrazak bin Abdullah Al-Muhsin Al-Badar. Dakta ne a fagen addini. Sunan shi Abdulrazak dan Abdulmuhsin Al-Badar. Mahaifinsa shine Abdulmuhsin Al-Abbad. Malami ne babba a garin Madina. Mahaifinsa malami ne babba ƙwarai matuƙa, wanda a yanzu shekaru sun masa nisa, sun yi yawa, yana da kimanin shekara 100 ba kaɗan. Tsufa ya sa ya rufe karantar wanda yake a masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda jinya da yake na ciwon kafa da kuma mantuwa da yake shigo masa a cikin karatu. Shi da kanshi ya lura cewa yana manta wasu abubuwa saboda girma da ya zo mishi, sai ya tara mutane sanar da su cewa abin da ya na baya Allah ya karɓa mishi, amma zai koma ya jinya ya jira lokaci, zai ba wasu fage su kuma su dora. To daga cikin wanda suka ci gaba akwai shi wannan ɗan nashi, shine Abdulrazak bin Abdulmuhsin Albadar. Malami ne wanda ake sallama mishi a duniyan ilimi, kuma kullum ina kyautata zaton a yau ɗin nan ma yayi darasi a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana cikin malaman da nake yawan bibiyan su ta kafan sadarwa. Akwai aji da yake na shiga ajin, kullum muna ganin karatukan da yake yi live da wanda ake ijiye su. Malami ne wanda shi kanshi shekaru sun fara riskan shi. An haife shi a ranar 22 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1382, wanda ya daidai da 17 ga watan huɗu shekara ta 1963. Wato an haife shi 17 April a 1963, yana da shekara 63 yanzu a duniya. Ina ga kwana kaɗan ya rage mai. Yau muna nawa ne ga wata na boko? Shida ko? Saura kwana 11 yau ya cika shekara 63 da haihuwa. So don haka wannan malami, duk wanda ya san shi ya san malami ne babba, sai dai a tsarin karantarwa ba a yin magana mai yawa akan mutumin da bai riga ya rasu ba yana raye. So don haka abin da kawai za mu iya faɗa a kansa kenan, sai bayan rayuwarsa za a tattara duk abin da ya shafe shi, sannan a yi rubutu ko a wallafa a kansa. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Mu tafi zuwa ga gabatarwar littafin. Malam ya buɗe littafin da faɗin Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah wanda yake mai rahama, Ar-Rahim, mai jin ƙai. In an ce Ar-Rahman, shine wanda yake da rahaman da hatta wanda ba musulmi ba yana amfana da ita, kaman iska da ruwan sama da sauran ni'imomi. Kaga hatta wanda yake ba musulmi ba ne yana cin gajiyan wannan ni'imar. Amma kuma Ar-Rahim, mai jin kai, wannan muminai kaɗai yake ma, kuma sai a ranar alkiyama. Buɗe wanda ya da faɗin Bismillahir Rahmanir Rahim sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da zai aika da takaitaccen saƙo zuwa ga sarakuna da makamantansu, ba da inna alhamdulillah yakan buɗe ba, yakan buɗe ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. To shi ma malam ya bi wannan sunnan domin neman dacewa da shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda littafin ƙarami ne ba mai yawa ba ne. Yace muqaddima, gabatarwa. In an ce gabatarwa, kamar yadda muka sani a ƙa'idar introduction, shine a nan zai bayanin manufan littafinsa. Ko littafi ne ka siya ya zamto baka da lokacin duba shi, to kai ƙoƙari ka yi abu biyu akan littafin. Na farko, ka karanta gabatarwan shi. Na biyu, ka je faharis, table of content na ƙarshe, ka karanta su. Aƙalla zai baka cikakken hasken abin da littafin nan ya kunsa. Ko baka karanta shi yanzu ba, wata rana in ka tuna kana neman wani abu, to za ka iya koma, ayi littafi kaza ya kunsa, sai ka je kai karatu mai zurfi. To shine malai ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine ubangijin talikai. Wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen cin nasara kuma tana tabbata ne ga duk wanda ya kiyaye dokokin Allah. Ya Allah ka sa mu a cikin su. Yace wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina mai tabbatar da babu abin bauta bisa cancanta face Allah wahdahu, shi shi kadai, la sharika lahu, Allah bai da abokin tarayya a cikin bauta ko mulkinsa ko makamantansu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan ina mai tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu, bawa ne na Allah, bi ma'ana ba a bauta mishi, shi ma bauta yake yi. Sai dai kalmar ubudiyya, a ce ma mutum bawa, in dai ga Allah aka jingina bautan to ɗaukaka ne, ba ƙasƙanci ba ne, kamar yadda mu akan ce mutum ya zama kaman bawa. Bauta ga Allah ɗaukaka ne, ga abu wanda yake ba Allah ba shine yake ƙasƙanci. Saboda duk wani wuri mai daraja da Allah subhanahu wata'ala zai kirayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga hatta kalman annabi ko ar-rasul ba da ita yake amfani ba, yakan yi amfani ne da kalman abdu, bawana, saboda ya jingina shi gare shi jinginawa ta ɗaukaka. Ka ɗauki maganan Ƙur'ani da ya saukar, ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala ne abdihil kitab. Haka da ya ƙara zuwa suratul Furqan ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala ne abdihi. Da ya zo suratul Najm ya ce fa auha ila ne abdihi. Da ya zo maganan sallah da abin da ya fi komai daraja ya ce abdan idha sallah. Haka wurin jihadi haka ya faɗa, wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. A ƙarshe ce in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala, sai ce abdina. Sallah ita ce ibada mafi daraja. Duk shari'o'i a ƙasa aka saukar da su, amma sallah sama aka kai shi. Da za a hau da shi sama babban magana ne, a zo a ɗauki annabi a tafi da shi sama, da kalman abdu ya ambace shi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. To don haka anan kaɗin kalman abdu tana fa'idantar da abu biyu. Na farko, shi ma bawa ne, ba bauta masa ake ba, saboda wani ma yi kuskuren magana a gaban shi da ta nemi ta nuna kaman yana da allantaka, sai ya hana shi, da ya ce da shi insha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kaso, kaga ya hada shi da Allah kai tsaye. Sai ce kul ma sha Allahu wahda, ka ce idan Allah ya so shi shi kadai. To magana fa ta girma yawa, za ka kawo baba ana abubuwan yara. Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara shirya zuriya. To wannan shine kalman abdu abin da take fa'idantar da mu. Na biyu kuma shine nuna cewan matsayinsa a wurin Allah. Sannan abin da zai nuna matsayin shine sai ce wa rasuluhu, kuma jakadansa ne. Kaga ashe kasancewan shi bawa kuma yana da ɗaukakar da ta fita kowa, shine rasuluhu, manzo ne shi, ba wai bawa irin namu ni da ku ba. Sannan sai ya ce sallallahu wa sallama alaihi, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa. Alihi a can ya shafi hatta iyalan gidansa, ajma'ina, gaba ɗayansu. Sai mala ya ce amma ba'adu, bayan haka ya ko yan uwa, fa inna khutaban nabi sallallahu alaihi wa sallam, lalle hudubobin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi, wa mawa'izahu, da wa'azi. Wa'azi shine a nuna maka wani alkhairi dan ka aikata ka ƙara daraja, ko a nuna maka wani kuskure dan ka gyara ka kauce daga wani abu da zai iya maka illa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan da yayi ga al'ummansa fi hajjatil wada', a hajjinsa guda ɗaya tilo, wanda ita kaɗai ce aikin hajjin da yayi kuma bai yi wata a bayanta ba, ta ban kwana. Lallai waɗannan wa'azozi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hajjatul wada ga musulmai, zatu sha'anin azim, tana da wani al'amari mai girman gaske. Ba abu ne da ya kamata a ce an samu musulmin da bai ji me ya faɗa ba. Wa makanatin samiyatin, kuma tana da matsayi maɗaukakiya a wurin Allah da wurin al'umman musulmi. Ku duba ku gani, idan aka ce yau shugaban ƙasa zai yi bayani a kafafen yaɗa labarai ƙarfe 9, ya kake gani? Tun kafin ranar za ka ga ana shela, ran kaza shugaban ƙasa zai bayani, zai kaza. In lokacin yayi sai ka ga duk kusan wani kafan yaɗa labarai sai ɗauke wannan kaɗai ake komawa gare su.
Saboda mutane suna tsammanin za su ji wani al'amari mai girma wanda ya shafi rayuwansu. To ina ga a ce annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam zai yi magana wanda binsa shine tsira. Mala ya ce faqad qarrara fiha qawaid al-islam. Haƙiƙa a wannan wa'azozi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da hudubobi a cikin su ya tabbatar da qawaid al-islam, turaku na musulunci. Saboda Allah ta'ala ya faɗa mana duk abin da za mu rasa a duniya kan mu rasa musulunci kafin haɗuwanmu da shi. Dan ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. A wani wuri ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. To annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da za mu ji ya tabbatar da turakun musulunci wa majami'a alkhairi, da duk wani abu da ya tattara alkhairi bai bar shi ba sai da ya sanar da mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Wa makarim al-akhlaq, wasu kuma daga cikin wasiyoyin da ya bari na hudubobi ya yi su ne akan kyawawan ɗabi'u wanda su ne abin da suke kai mafi yawan mutane gidan aljanna, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi waɗannan hudubobi bi kalimatin balighatin, da kalmomi waɗanda suke sun gamsar kuma sun kai makura, babu abin da wani ɗan adam zai iya ƙarawa a kansu. Wa'izatin, kuma tabbas ya yi mana wa'azuzzuka a cikinsu, nafi'atin, masu amfani ga wanda ya saurare su kuma ya aiki da su. Mala ya ce mimman utiya jawami alkalim, mun ji wannan wa'azi ne daga wanda aka bashi gamewan kalmomi. Wannan hadisi ne mala ya ishara alaihi shi anan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utiti jawami alkalim, an bani gamewan kalmomi, nakan faɗi magana kaɗan amma alkhairinta da amfaninta ba sa ƙididduwa. To shine ana yake nufi cewa kalmomi ne ga su kaɗan amma amfaninsu fa ya wuce duk inda ɗan adam yake tsammani. Wa kamalin nushi, kuma a cikin waɗannan huɗubobi an samu cikan nasiha, ba abin da aka bari a waje wanda zai sa bawa ya tsira da ba a shigo da shi ba. Walamma kana alhajja, mala yace daga nan, walamma kana alhajju, a yayin da ya kasance kowannen mu ya san cewa aikin hajji khaira maqamin, shine mafi alkhairin wurin tsayuwa matattara, linushil ibad, wanda ake iya amfani da wannan tattaruwan da mutane suka yi min kulli fajjin amik, sun zo daga ko'ina, daga nisa da kwararan duniya. To aikin hajji shine mafi kyawun wuri da za a yi bayin Allah nasiha, wa ta'limil khair, a kuma koyar da su alkhairi, wanda sahabbai sun nuna shemu wannan ko a baya. Sayyidina Uthman bin Affan ko da shi da Abdurrahman ibn Auf aka zo Muzdalifa. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hada magariba da isha'i ne kuma yayi kasru, yayi raka'a biyu a isha'i. Da Sayyidina Uthman ya zo sai ya cika huɗu. Abdurrahman ibn Auf ko Abdullah ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin su namanta, ya ce da shi ya za ka yi raka'a huɗu alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yayi anan? Sai ce eh haka ne, ina sane. Ce to me yasa kai haka? Ya ce Sayyidina Umar da ya zo ya musuluntar da mutane da yawa a duniya, to wasu ba su taɓa ma zuwa inda muke ba sai a yanzu, sababbin musulunta ne, kuma suna kallon ni ne amirul muminin, duk duniya magana na take saurare. Wani daga nan wurin ƙasansu zai koma kuma bai taɓa ganin shugaban muminai ba sai ni. Idan ne sallah raka'a biyu ya tafi, ba zai ƙara yadda sallan isha'i raka'a huɗu ba ne, duk wanda zai gaya mai ba zai yadda ba, shi huɗu biyu ya gana yi. Ya ce shi yasa sai na cika huɗu saboda su fa'idantu su gane isha'i raka'a huɗu ne, kar a samu jarabawa ta biyo baya. Shine sai yake cewa da shi to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ka sanin musulunci zai faɗaɗa amma yi raka'a biyu. Yace na yi wannan saboda hujja da tsare ma mutane addininsu. To kun ga me nake so mu gane a nan? Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya san tattaruwan mutane a wannan wurin ake koyar da su duk alkhairi na addini, shi yasa yayi amfani da wannan dama. Malai ce fa inna khaira hadiyatin, tunda har aikin hajju shine wurin da mutane za su fita ruwa a yi musu nasiha, a koya musu alkhairi, to ka sani dan uwa, mafi alkhairin kyauta tuqaddamu lahum, wanda za a gabatar wa mutane, babu kyautan da za a ba mutane a wannan wuri, wa atamma fa'idatin, kuma ya zamto sun amfana da fa'idan wannan kyauta, wanda yadfaruna biha, Za su iya rabauta da wannan kyautan idan aka ba su? Ba abin da za a yi musu su rabauta su samu kyauta mafi gwaɓi kamar ya kasance an yaqifu ala khutabi nabiyihim, a tsaida su, an yufaqihu ne ko an yaqifu, a tsaida su ala khutabi nabiyihim, akan hudubobin da annabinsu sallallahu alaihi wasallam yayi, wa mawa'izihi, da wa'azuzzukansa, fi hajjatil wada, wanda ya hajjinsa na bankwana. Mala ya ce fa huwa nasihul amin, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai nasiha kuma amintacce. Bi ma'ana a cikin nasihansa ba za a taɓa samun kuskure ba, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. To an aminta duk abin da ya zo daga wurinsa babu kuskure, babu san rai, babu ƙarancin ilimi a ciki, wanda babu wanda ɗan adam da ba shi ba face wannan ɗayan ukun yana iya riskan shi. To don haka tun da har shi da kanshi yau yayi nasiha, to mun samu amintacciyar nasihar da ba za mu sake ta ko mu sakwa-sakwa da ita ba. Wal muballaghul mushfiq, kuma shine dai mai isar wanda yafi kowa tausayi. Bi ma'ana duk abin da ya san tsira ne sai ya iso mana da shi. Wal murabbi, kuma shine mai raino, alhakim, wanda babu wanda ya kai shi hikima wurin iya rainon zukatan bayi da nuna shi zuwa ga Ubangiji. Kuma tun kafin hajjatul wada haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kuna iya tuna hadisin wanda ya shigo masallaci ya je fitsari a can gefen abin nan turaku na masallaci. Sabai sun sha wahala wurin gina masallaci, sun sa dukiyarsu, sun sa rayuwansu. Bayan da za a ko masallacin ba ji da kai fitsari, haƙuri kawai da kau da kai zai sa mu maka a hankali, ballantana masallacin Annabin Allah. Sabai suka hayyako masa, za su duke shi, sun yi kansa, ya ce ku ƙyale shi. Suka ƙyale shi, ya ce ku bari ya gama fitsarin, ku bari ya gama. Ya gama, ya ce ina ku wanda kuka zaburo za ku dake shi? Suka ce mu ne. Sun ɗauka za a ba su dama su casa shi. Sai ce ku je ku ɗibo ruwa guga ɗaya ku zuba a inda ya fitsarin. Duk a gaban shi, shi wanda ya laifin aka yi haka. Da ya gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ba Allah, bismillah zo. Ya ce masallacin nan da ka gani ba abin da ya dace da shi sai sallah da ambatan Allah, ba wuri ne da ake sa najasa ko a fitsari ba. Kaga wannan hikima ce, duk da tabbas kun san zuciyarsa shi ma tana kuna, ba haka zai so ya faru ba. Buɗan bakinsa sai ce Allahumma arhamni, Allah kai mun rahama, warham Muhammad, kai ma annabin Allah, annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama, wala tarham ba'duna ahadun, daga mu kar ka ƙara makuwa, duk sauran da suka nemi su buge ni ka kona su. To kaga galibi kan ka samu mai haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai ba ma za ka samu ba, ba za ka samu ba, saboda tun yana shekara 7 aka tsaga ƙirjin shi, aka cire duk wani rabo na shaidan a jikinsa, kamar yadda hadisin Imam Muslim ya tabbatar. To sai malai yake cewa wa huwa ansahun nasu linnas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi nasihantarwan mutane ga mutane. Bi ma'ana bai taba ganin barna ba sai yayi gyara akai, bai taba ganin daidai ba sai ya karfafi mutane su aikata. Allah ya saka masa da alkhairi. Bal huwa qudwatin nasihin, kai ba wannan ba ma, bar wannan magana. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine qudwatin nasihin, abun koyin duk wani mai wa'azi da nasiha, inda yana so ya tsira a cikin wa'azin shi to ya koyi da shi. Malai ce wa hadhihi alwariqat, waɗannan wasu 'yan fellaye ne a hannunku ba masu yawa ba. Jam'un li ta'ifatin nafi'atin min khutabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tattaro wani ɓangare mai amfanarwa daga cikin hudubobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mawa'izihi, da wa'azuzzukansa, fi hajjatil wada, wanda ya a wannan aikin hajji nasa na bankwana. Mimma arju, wanda yana daga cikin abin da ni Malam Albadar nake fata, an yakuna zadan lil wa'azi, ya zamto guzuri ne ga masu yin wa mutane wa'azi, wa zakhiratun lil mudhakkirin, kuma ya zamto wani taska ne ga wanda suke tunatar da mutane idan sun manta. Wannan littafi zai amfanar idan ana mutane wa'azi da shi, ko shakka babu. Wa bulghatun, sannan ina fata ya zamto guzuri ne linnasihin, ga duk wanda suke yin nasiha. Ja'altu bayna yaday kulli hadithin, na sanya a gaba da kowane hadisi da zan kawo a cikin wannan littafi unwanan, na yi masa take, mai ma'ana na bashi topic, yurshidu ila madmunihi, wanda tun daga taken zai maka nuni zuwa ga abin da hadisin da zaka karanta ya kunsa. Malai ce na yi haka ne Liyatasanna ilqa'uha 'ala alhajji, domin ya shirya shi wanda zai wa'azin ya shirya wato gabatar da waɗannan nasihu ga wanda suka zo aikin hajji, wa ghairihi, da ma wanda suke gidajensu kamar mu kenan. Fi durusin, ana iya ɗaukan shi a matsayi a yi darussa da shi, kamar yadda Allah ya saka Malam Ibrahim da alkhairi ya assasa mana wannan. Wa kalimatin muta'addida, da kuma kalmomi waɗanda suke mabambanta juna. Duk wurin da aka taru kana iya duba ka ga abin da ya dace da mutane kai musu nasiha, saboda ana ma mutane nasiha abin da ya dace da yanayin da suke ciki ne, in dai ana so ta amfanar. Malai ce waliya sharhun ala akthariha fi kitabi khutabun wa mawa'izun min hajjatil wada, wanda ne masa take da hudubobi da wa'azuzzukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na yi fashin baki fiye da yadda yake a cikin wannan littafi na wasu daga cikin hadisan da za a karanta a cikin wannan littafi mai suna hudubobi da wa'azuzzuka na bankwana. Na yi tunanin mu yi shi daga zai zama darasi mai yawa, gara mi wannan takaitaccen tun da ya shafo mana waɗancan duka. Mala ya ce wa as'alullah, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana ajma'in, ya datar da mu gaba ɗayan mu li kulli khairin, da dukkan wani abin da yake alkhairi ne. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Tsira da amincin Allah tabbata ga Annabinmu Muhammad da alayensa sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. To sai mala ya ce ga wasiya ta farko, alwasiyatu bil ilm. Wasiya ta farko sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan al'umma shine wasiya cewa su riko da ilimi, su san addininsu, wal hathu ala tahsilihi, da kuma su kwaɗaitu wurin samun shi ko samar da ilimin a cikinsu. Kun ga kenan ya buɗe wasiya da shi ma da abin da Allah ya buɗe mishi wahayi da shi. Ayan farko, suran farko, wahayin farko da Allah ya mishi cewa da shi ikra, ka yi karatu. Domin idan ba karatu na addini to za a yi tafa gamniya, ba za a fahimci Allah ba, kuma za a yi ta rikici. Za ga mutanen da suke yawan rikici dole za ka ga jahilci ya yawa a cikinsu. In akwai ilimi za ka samu ƙarancin rikice-rikice. Ko mu a ƙasan nan dole mu yadda da wannan. Ko saɓani aka yi na addini, za ka ji a zo a ce azumin Arafa ya faɗo ran Asabar, Idi ya faɗo ran Juma'a, ka ji kaman za a zara takobi a daki juna. Wanda abu ne da mutum ya yi karatu zai fahimce sa cikin sauƙi, zai wahal da kanshi, wahalar da mutum, ya sauƙaƙa ma kanshi, ya sauƙaƙa ma mutane. Kuma sai ka ga galibi mu abin da muke rikici kaman za mu kafurta junanmu a kai, da za ka je kai karatu mai zurfi sai ka ga a musulunci ma ita matsalan kanta ba ta da ƙarfi. Shine ka'idan malamai ma na addini. Duk matsalar da kaga saɓani ya ƙarfi a cikinta, ku kula yan uwana ɗaliban ilimi, duk matsalar da kaga saɓani ta ƙarfi a ciki, to asalin matsalar ita ba ta da ƙarfi. Saboda inda matsalar tana da ƙarfi, nassi zai zo ya raba gaddama. Yanzu wani zai saɓanin sallar magariba ko isha'i har a ce za a yi rikici a kai, misali za a yi abin nan, ko za a yi saɓanin sallar la'asar raka'a huɗu ne ko raka'a shida. Saboda kai tsaye nassi na hadisi ya zo da ayoyi kawai sun warware abin. To duk abin da kaga saɓani ya tsauri a ciki, galibi ita matsalar ba matsala ce mai damuwan da ya kamata ma a yi rikici a kanta da yawa ba. Allah ta'ala ya datar da mu. To malam da ya kawo wannan sai buɗe da hadisi ya ce an Abi Umama al-Bahili, an karɓo daga babban sahabi Abi Umama al-Bahili, kala ya ce lamma kana fi hajjatil wada, a lokacin da hajjin bankwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance, bayan duk ya tara mu muna gabansa, qama rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya miƙe ya tsaya. Wa huwa yawma idhin murdifun, a wannan ranan murdifun ya goyo a bayansa. An ce radifa shine kana kan dabba kamar yadda ake goyo a mashin, kai kana gaba ka sa wani a bayanka. To yana kan dabba, wannan dabban raƙuma ce, yana kan raƙumarsa ya goyo wanda ake kira da suna Alfadla bin Abbasin, Alfadla ɗan Abbas. Abbas mun sani babban annabin Allah ne ko? Wannan Alfadla ɗin yayan wanda muka fi sani ne Abdullahi bin Abbasin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daraja shi ƙwarai da gaske. Ba hajjatul wada kaɗai ba, duk kusan tafiyan da zai so da yawa yakan ɗauke shi a bayan raƙumi ya goya shi saboda ƙaunansa da yake yi. Sannan kuma yana daga cikin waɗanda suka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka bayan ya rasu.
To wannan ke nuna maka ƙaunansa da darajansa da matsayinsa. Na yi wannan takaitaccen bayani don ka gane darajar maganan da zai zo. Kafin mu je maganan annabin kansa ma, ka ga wanda ake tare da shi ɗin, shi nashi matsayi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Abi Umama al-Bahili, ya ce ala jamalin, ya goyo shi akan wani raƙumi, adama, wanda yake da kala mai ruwan toka, ma'ana ashkalo, ya goyo shi a raƙumi mai ruwan toka. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya kalli mutane, ce da su: ayyuhan nas, ya ku mutane, ma'ana ya ku sahabbai na da wanda za su biyo baya, khudhu min al-ilm, ku yi ƙoƙari ku riki ilimi, ku koyi ilimin addini yanda ya kamata, qabla an yuqbada al-ilm, gabanin a karɓe ilimin ya zamto babu shi, wa qabla an yurfa al-ilm, kuma gabanin a ɗage ilimin ya zamto ba sauran asalin ilimi sai hayaniya da rikici a doron ƙasa. Faƙala lahu arabiyun, a yayin da ya faɗi wannan sai wani balaraban ƙauye, shine arabi, balaraban ƙauye. Sabai suka ce mukan so wani balaraban ƙauye ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, amma ya zamto balaraban ƙauyen mai hankali ba mai wautansu ba. Ya ce saboda mu an hana mu yawaita yi masa tambaya, la tasalu an ashiya in tubda lakum. Ya ce amma an samu balaraban ƙauye, shi yana da uzuri, bai san da ayan ba, in ya zo yi tambayan shi bai laifi ba. To shine wannan shi ma balaraban ƙauyen, tunda aikin hajji ne kowa ya taho, sai ce da shi: ya nabi Allah, ya annabin Allah, kaifa yurfa'ul ilm, ya za a yi a ɗauke ilimi, minna, daga gare mu, wa baina azhurina almasahifu, alhalin a tsakaninmu akwai alƙur'anai ga su nan muna karanta su kuma mun haddace su, wa qad ta'allamna, mun kuma koyi alƙur'anin nan, ma fiha, na daga abin da ke cikinsa, mun koyi abin da ke cikinsa, wa allamna nisa'ana, kuma mun koyar da matanmu ƙur'anin, wa zarariyana, kuma mun koyar da bayinmu mata, su ma mun koya musu sun iya, wa khadamana, sannan mun koyar da bayinmu wanda suke su ma maza masu yi mana hidima, mun koya ma matanmu da wanda suke bayinmu mata da duk mai mana hidima, ba mu bar shi ba sai da muka koya masa ƙur'ani. Kaga ana yana nuna mana duk wanda ke ƙarƙashin mu shi ma kan mu bar shi da jahilci, saboda inda jahilci tare da shi wata rana zai mana wauta. Za ku ga galibi wanda suka jahilci addini suna yin barna ga masu daraja. Ku ɗauko Sayyidina Umar, ku ga wanda ya kashe shi. Sayyidina Umar ya ce na ije shi ne don ya koyi addini ya imani, amma kai koyi addinin shi ya kashe shi. Ka duba irin su Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji kansa da rahama. Za ka ga waɗanda suke wannan ta'addanci wasu mutane ne masu ƙasƙancin daraja, ba wanda suke sun isa ba ko suna da makamantan su makamancin wannan. To shine bayan ya faɗi wannan, ƙala mai riwaya Abi Umama kenan, sai ya ce farafa annabiyu sallallahu alaihi wasallam ra'asahu, sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗago kansa, wa qad alat wajhahu humratun min al-ghadab, alhalin wato fuskansa wani jan kala ta lulluɓe fuskan shi saboda fushi na sanadiyan wannan magana da wannan balaraban ƙauye yayi. Ya ce ya za a ɗauke ilimi a cikinmu, ga ƙur'ani cikinmu, mun koye shi, mun koya ma matanmu, mun koya ma kaza da kaza. Ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗago fuska cikin fushi. Faƙala, sai ya ce ma wannan balaraban ƙauye: ai ba na hankalinka nan, faƙilatka ummuk, ina ma da ba kai ka faɗi maganan nan ba, mahaifiyarka ta yi wabinka. Abin nufi shine kai cu da baka faɗi abin da ka faɗi ba. Haka Laraba ke amfani da wannan kalma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa kake kun haddace yana cikin ku, kun koya ma 'ya'yanku da matanku, to duba, yi tunani da kyau. Wa hadhihi yahud, ai ga Yahudawa nan a Madina kun san su, ga Yahudawa nan, wan Nasara da Kiristoci, baina azhurihim almasahif, a cikin su akwai takaddun da ya ƙunshi abin da suka yi imani da shi na Attaura ko Injila. Wannan magana mu tafi dacewa da mu ma fiye da wancan lokaci. Ya ce gashi na a tsakaninsu da kuma takaddun, amma kuma lam yusbihu yata'allaquna bi harfin mimma ja'atkum bihi anbiya'uhum, amma ba su wayi gari suna ratayuwa da ko da harafi ɗaya na daga abin da annabawansu suka zo musu da shi ba. Ai bi ma'ana Rashin sanin addinin da aiki da shi shine ɗauke ilimin. Tun daga wasu nan ma wanda suka gabace ku, ai Yahudawa da Nasara sun riga musulunci zuwa, haka ne a yanda za a iya cewa. To ce amma gashi nan bai amfane su ba. Ala, sai ce ku saurara, attention kenan, kowa ya bani hankalinsa wuri ɗaya. Wa inna min dhahabil ilmi, yana daga cikin tafiyan ilimi shine an yadhhaba hamalatuhu, a samu babu masu ilimin na Allah wanda suka san shi kuma suke aiki da shi, su yi karanci a cikin mutane. Thalatha marrat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ta maimaita mishi ya ce ala, ku saurara, wa inna min dhahabil ilm, yana daga cikin tafiyan ilimi an yadhhaba hamalatuhu, a wayi gari ma'abota ilimin wanda suka cancance shi kuma suke aiki da shi babu su. To kun ga wannan aiki ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu. To kuma kun san kamar yadda muka faɗa, Allah ya ce aiko shi rahama ne a cikinmu. Idan muka tashi muna neman ilimin, wani zai tunani ya ce to shi yaushe har zai gama? Wani zai ce ai na makara. Ba a makara. Kuma abin da ya fi komai daɗi a neman ilimi shine in dai kana nema, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya ma, in dai zuciyarka don Allah ka neme ta kuma kana yi, to cikin sauƙi za ka aljanna. Kuma ko wanda ya taran dama shi ma abin da yake nema kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama wata hanya yana koyan ilimi, to da sannan Allah zai sauƙaƙe masa hanyar zuwa aljanna. Shi yasan Uthman bin Fodi, Allah ya ji kansa da rahama, wata rana za su wuce da wani ɗalibinsa, sai ga wani dattijo ana ta koya mai babbaku da farfaru, kamar yadda muke cewa, kamar yadda za ke cewa islamiyya hurufin hija, a ce alif ya ce alif, na ce ainu ya ce a ce a ai wannan za ne ba za ba, ba za ba, yana yi da ƙyar, gashi dattijo. Shine sai shi ɗalibin ya ce ka amma dai dattijon nan ya makara, bi ma'ana yaushe har zai iya haɗa baki ya zo ya koya abin da zai koya bai mutu ba. Mujaddadi ya shiru, bai ce masa komai ba. Da suka yi gaba sai ga wani shi kuma shi ke share ma masu karta wuri, shi ma tsoho da shekarunsa, yana raba musu karta, gyara musu wuri a ta yi. Sai kuma ɗalibin bai magana ba, sai ce da shi ya haza, ya kai wani, ya ce in kana neman makararre to gashi nan. Ya ce kaga wancan na farkon? Ya ce e. Ya ce idan Allah ya karɓar mishi wannan alifin ba'un ɗin, da ni malaminka da kake mun fatawa su da kai sai ya riga mu shiga aljanna. Kuma ka bibiyi hadisi sai ya nuna maka haka. Almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wanda ya iya Qur'ani ya goge, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tare da mala'ikun da suka riƙe Qur'ani tsawon shekara 23 aka saukar da shi sannan a hankali. Na cikin surata Abasa da Allah ya ce bi aidi safara kiramin barara. Sai ce wallazi yaqra'uhu, wanda ko ke karanta Qur'ani, wa yatata'u fihi, yana inda inda, kun ga shine dalilin kawo hadisin, yana tada baki da harafi da kyar, wa huwa alaihi shaqqun, a wani riwaya ya ce huwa alaihi shadid, yana ba sa wahala. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ce falahu ajran, Allah ya ce a gaya mai lada biyu yake da shi. Don harafin ko ya kuskuren harafin, Allah ya ce zan ba da ladan harafin, sannan wahalan da ya sha bai tafi a banza ba, zan kai shi aljanna. To don haka wasiyan farko yan uwa, mai ƙoƙari mu riƙe karatun addini kan mu sakaci da shi. Kuma duk abin da za mu faɗa addinin nan, ku kiyaye wannan magana, duk abin da za ka faɗa addinin nan, kai ƙoƙari ka ce ma mutane ga inda ka ciro shi. Ba a yin addini da molanka, ba a yin addini da son zuciya, kuma shine abin da ke safar mana da matsaloli a zamantakewar mu ta yau. Kuma kar ka faɗi magana a addini wanda baka da magabacin da ya faɗe ta cikin magabata na ƙwarai. Duk abin da zaka ce ma mutane wannan addini ne, to an gama shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya datar da mu. Mu tafi wasiya ta biyu. Malai ce wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyu ga wannan al'umma shine tahrimud dima, haramta jina ne, zubar da su da salwantar da su, wal amwal, da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin dukiyar mutane akan zalunci ko ha'inci ko yaudara ko ma menene, wal a'rad. Wasiya ta uku a cikin wanda za su zo a kalma ɗaya shine ya haramta keta mutunci da alfarman mutane. Don Allah, a tsammanin ku da wancan lokacin da yanzu, wanne ne aka fi aikata abin da zai ya haramta a yanzu? Na'am, a yanzu A yanzu shi yasa littafin na gaya muku da mu ya fi dacewa ma fiye da wanda ya faɗa a kansu, saboda su wanda ake gaya ma wannan maganan fa, su Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya riga yadda da su gaba ɗaya. Yanzu mu ne muke ƙoƙarin mu ma mu hau tudun mun tsira insha Allah. Yanzu kun ɗauki wannan tahrimud dima, haramta jina ne da yayi, wani zai tunanin yanda ake sace mutane ana kashe su, abin ya wuce nan. Zubar da ciki da mata suke ya shiga nan. Wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hadisin Imamu Muslim, riwaya Abi Huraira, al-muflisu min ummati, wanda yake fallasashe al'ummata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, a tsammanin kwane ne fallasashe walakantaccen mutum wanda za a yi masa waso tsoron alkiyama al'ummata? Suka ce man la dirhama lahu wala mata, wanda bai da kuɗi kuma bai da commodity, bai da kayan kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka abin yake ba. Al-muflisu min ummati, fallasashe al'ummata shine man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin, wanda zai zo ran alkiyama gashi da sallah. Da ya ambaci sallan ya nuna a duniya yi ta yanda Allah ke so kuma yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Dan da bai yi ba, ba za a karɓa ba. Saboda hadisin musi'u salatuhu wanda Malam Nasiruddin Albani ya kawo, ya faɗin mutu ya sallan da bata yi ba ma ba a karbanta. To amma shi wannan yayi fa an karɓa. Wa siyamin, ga azumi, wa zakatin, ga dukiya ma ya fitar da zakka. To amma matsalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qad daraba hadha, ya bugi wani, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani. Hatta abortion da ake yi da zaka ga mutane na yi ba da dalili na shari'a na addini ba, duk zai shiga cikin wannan addima din. To ballantana a rayuwar da muke kusan kullum sai ka ji an kashe rai, an salwantar da rai, an zubar da jini. To wannan baya daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal amwal, da dukiya. Mu shiga hadisin mu ji. Hadisi na farko, tun da ya haɗa mana abu uku ne, shi yasa a nan sai ya rarraba su don mu fahimce su da kyau. Na farko ce rawa Jabir, Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ma ya ruwaito fi hadithihi tawil, a cikin hadisinsa mai tsayi, alladhi wasafa fihi hajjatal wada, hajjatan nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin hadisin ya siffanta mana hajjin bankwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin ya ambata cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, inna dima'akum, ku sani lallai, inna harfin littaukid, ba da wasa nake muku ba, tabbas, dahir, ba makawa, shine ma'anan inna. Lallai ina shaida muku jinananku ku musulmi, wa amwalakum, da dukiyoyinku, haramun alaikum, haramun ne a kanku wani ya zubar da jinin wani ko ya ci dukiyan wani ba ta hanyar da shari'a ta shar'anta ba. Ka hurmati yaumikum hadha, kaman yadda wannan rana ta Arafa take da alfarma a yau da nake muku magana. Fi shahrikum hadha, a cikin wannan wata naku mai alfarma na Zulhijja, wanda yana cikin ashhurul hurum, watanni guda huɗu masu alfarma da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba. Fi baladikum hadha, a wannan gari naku na Makka mai alfarma wanda ba a zubar da jini cikinsa kuma ba a saɓan Allah, kuma saɓan Allah a cikinsa musiba ne. Kai ba saɓan Allah ba, mutum kawai ya ninya. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamma bi hasanatin, ko duk wanda ya ninya ya himmatu da yin wani abu mai kyau bai samu yi ba, za a bashi daidai ladan wanda ya yi. Wanda kuma ya himmatu ga mummunan abu bai samu ya aikata ba, Allah ba zai kama shi da laifin ba. Muna da wannan hadisin. To akwai istithna'i, togaciya, banda garin, banda yin zunubi a Makka, harami banda shi, saboda shi Qur'ani ya cire shi, ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhikhu min azabin alim. Duk wanda ya ninya, ba fa ya je ba, ya ninya a ransa yau zai je Makka cikin harami. In an ce haram, ba cikin masallacin ba, haram yana da hudud, iyakokinsa suna nan duk an sa su, yadda ka san ganuwa da get get da ake cewa boda na gari kaza da kaza, harami ma yana da shi. Daga nan ko kafiri bai shiga nan. To daga cikin wannan, duk wanda ya yi nufin ya je saba ma Allah a wannan wurin, Allah ta'ala bai ce yana da zunubi, ya ce a sai mun ɗanɗana mai azaba ba. Ma maganan zunubi ake ba, azaban ne kai tsaye sai an mishi ita. Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da ayan ke nufi, ko daga garin ku kai niyya baka je Maka ba, sai an maka azaba. Kuma duk sahabbai suka yadda da tafsirinsa da fassararsa. To kun ga shine ya faɗi wannan, ya ce haka nan zubar da jini, Da cin dukiya. Kun ga anan abin da ya saura ba kawo ba shine me? Mutunci. To shi yasa kila zai zo a hadisi na gaba. Malice an Ibn Abbasin, an karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara yadda a gare shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khataba an-nasa yawman nahr. Yace lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma mutane wa'azi a ranar sallan layya. Saura minti 12, ba sai kun surutu ba, ina gani daga nan. Haka ne ko? Insha Allah. Yawman nahri shine ranan suka, wanda muke ce ma ranan babban sallah. Faƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyu yawmin hadha, wannan ranar da muke ciki wace rana ce? Qalu, sai suka ce, yawmun haramun, yini ne mai alfarma. Ita ce yinin ranar yaushe? Arafa. Kun san akwai bambancin yini da dare. A darare babu daren da ya kai Lailatul Qadari daraja. Duk ranakun duniya Lailatul Qadari ita ce gaba, dan Allah ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Amma idan yini ne, in an ce yini daga fitowar alfijir zuwa rana ta faɗi, to duk duniya ba yinin da ya kai yinin Arafa daraja. Ko Lailatul Qadari a dare ne tafi shi daraja. Inda yau ne Lailatul Qadari, to yinin Lailatul Qadari bai kai yinin Arafa matsayi ba. Daren ne ya fi na Arafa, yinin Arafa kuma ya fi wancan. Shine abin da malamai suka tattauna a kai. In karanta tafsirin al-Imam Ibn Kathir za ku ga bayanai masu fa'ida da faɗinsu akan wannan. Wannan a dunkule ne. Ya ce to yau wani yini ne? Suka ce yawmun haramun, yini ne mai alfarma, saboda Allah ta'ala na gafarta ma duk wanda ya tsaya a filin Arafa rana, wanda kuma bai je ba ya azumi, a gafarta mai zunubin shekaran da ta wuce da wanda zai shiga. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, fa ayyu baladin hadha, to wannan wani gari ne muke ciki? Qalu, suka ce baladun haramun, gari ne mai alfarma wanda ba a zubar da jini a cikinsa, ba a saban Allah. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, fa ayyu shahrin hadha, a wani wata muke ciki? Kun ga wannan ke nuna muku malamin malamai ne shi, saboda engaging ɗinsu da yayi a cikin tattaunawan dole hankalinsu ya zo me ake so a cimma. Ai sun san ba bai sani ba ne yasa yake tambayansu. To yanzu yana so ya tattaro hankula don a fahimta da kyau. Qalu, suka ce shaharun haramun, wata ne mai alfarma. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga saƙon da nake so ku gane, shine dalilin tambaya na. Fa inna dima'akum, ku sani lallai jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, to kun ga shine abin da ba ka ana baya bana, wa a'radakum, da mutuncinku, alaikum haramun, nima na haramta shi a tsakaninku. Ina social media? Ga abin da annabin Allah ya faɗa. Yanzu an waye gari ba sauran wani mai mutunci da ba za a iya zagin shi ba a kafan sadarwa, babu shi a kowane ɓangare. Ka ɗauko iyayenmu sarakuna masu alfarma da mutunci wanda suke ginuwa da addini, ba wani basarake tun daga kan lamba ɗayanmu mai girma Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara mishi lafiya, har zuwa ƙasa, ba wanda ya tsira. Yau kaga wani mutumin da bai kai ya kawo ba, yaro ƙarami, sai ya kalle shi ya zage shi ya ci mutuncinsa. To ta ina albarka za ta bi wannan rayuwa? Na biyu shugabanni, na uku malamai, na huɗu duk ba wanda bai shiga ciki. Annabi Isa alaihi salam, akwai athar ɗin da aka kawo cewa alade ya ga zai wuce, alade sai ce da shi taka lafiya ka wuce lafiya. Sai suka ce dabba ne fa wulakantacce. Ya ce bakina nake so ya koyi faɗin alkhairi, ba dabban ne damuwa na ba. To kaga shi yasa wancan hadisin na Imamu Muslim da ya ce an ci mutuncin mutane za a biya kuma da ayyukan ibadan mutum. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye mutuncin ku, haramun ne, kar ka keta mutuncin wani. Lokacin da aka jefi na Aisha radiyallahu anha da wancan kazantacciyar maganan ta ƙarya, wani sahabi gida ya shigo, iyalinsa ta ce da shi, ka ji abin da ake yaɗa cewa Nana Aisha ta yi? Ya sani, ya ce mata me aka ce ta yi? Te shiru. Ya ce to ba sai kin faɗa ba, ke ma faɗin ya miki nauyi. Sai ya ce da ita, zan tambaye ki tsakaninki da Allah, da kina ga za ki iya yin abin da aka ce ta yi? Ta ce wallahi ba za ta yi ba. Sai ce to da ke da ita wa kike tana fi matsayi a wurin Allah? Haka ake maganin duk wanda zai zo ma da abu. Haka ake. Ta ce tun daga nan ta fara kuka tana neman gafaran Allah. Ba fa ta ce ta yi ba ne, a'a, yaɗa maganan cewa an ce ka ce shi yasa ta kuka, ba ita ta faɗa ba, ba maganan ta ba ne. To mu ko yanzu irin kullun kana neman breaking news a cikin mutuncin mutane.
Ana son me za ka faɗi. ‘Yan uwa masu hikima sun ce an maka kunni biyu ne don za ka ji magana da yawa, amma baki ɗaya saboda ba duk abin da ya shiga ake so ka fitar ba. Wani abun shiru kake ka bar shi a cikinka ko ka fahimta. Kuma malam, ko laifi mutum ke ya fi sauƙi in baka keta mai alfarman mutunci ban kai nasiha ya gyara. Amma ka fallasa shi, ka wulaƙanta shi, zai ja daga ne shikenan. Kai ta zafin da za ka yi ba kuma zai gyara ba. Amma in ka bi ta hanyar da Allah ke so, ka mallaki zuciyarsa, zai bi ka. In Allah ya sa yana da rabon bi, in bai da rabon bi, kai ka sauke nauyin ka, ka gama naka. To yan uwa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa na haramta mutuncinku da dukiyoyinku da jinananku ka hurmati yaumikum hadha, kamar yadda wannan ranar na Arafa ke da alfarma, fi baladikum hadha, a wannan gari naku mai alfarma, fi shahrikum hadha, a wannan wata na Zulhijja wanda yake mai alfarma. Fa'adaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta maimaita haramcin jini da dukiya da mutunci miraran, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya ta faɗa hatta rafa'a ra'sahu, kai har sai da ya kai matakin da ya faɗa da yawa, sannan sai ya ɗaga kansa sama. Faƙala, kun ga ya nuna Allah yana sama kenan. Faƙala, sai ya ce, Allahumma hal ballaghtu, ya Allah shin na isar? Allahumma hal ballaghtu, ya Allah shin na isar? Ai bi ma'ana ya Allah ka zama shaida cewa na isar. So da wani hadisin har daga hannu yake nuna sama ya ce Allahumma fashhad, ya Allah da ke sama ka zama shaida, 'yan ƙasa sun san na isar, duk abin da ya biyo baya na ba su da imaninsu da iyawansu. Allah ya saka masa da alkhairi. To hadisi gaba na gama ne ce qala bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce radiyallahu anhuma ko, fa wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa shine Allah, innaha la wasiyatuhu ila ummatihi. Allahu akbar. Yace wannan ita ce wasiyan da wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta ga al'ummansa wanda yake kaunansu da rahama. Dan haka nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya ce falyubligh shahidul ghaiba, duk wanda ke nan wurin ya isar ma wanda baya nan. To nan ma fa wani aikin ne, kai ma in ka ji ka yi ka gaya ma wani, saboda wannan annabi na kowa ne, kuma ya ce ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni. Ko ba za ka iya karanta larabcin ka faɗa ba, ka ce annabi ya hana kaza, ka yi ƙoƙari ka isar da naka. Ko ka ce ya ce a yi kaza, idan akwai ikhlasi a zuciyanka da nufin Allah, sai ka ga naka maganan ta yi tasiri fiye da wanda ya iya haɗa bakin da iya larabcin, wanda shi bai nufaci Allah da nashi ba. To shine a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke nan wurin ya isar, kuma wallahi sun isar, tunda ai isarwan sahabban ne yasa har mu muka sani. Ci gaba da aikin da suka yi da jinanansu da dukiyansu da lokutansu shi yasa addinin ya iso gare mu. Mu ma ya Allah ka sa mu cikin wanda za mu sadaukar da mafi tsadar rayuwarmu saboda wasu ya isa gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tarji'u ba'di kuffaran. Ku ji wata magana, kar ku kuskura bayan bana nan ku koma kafirai. Yadribu ba'dukum ba'da, mu haɗu da kuran alkiyama a ce mun wani ya sa makami ya bugi wuyan ɗan uwansa ya kashe riqaba ba'd. Na tsallake ko? La yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kada wannunku wasunku su rinka bugun wuyayin sashinsu. Kar mu zo ran alkiyama a zo da wani ya taɓa sa makami ya yanki wani don ya ƙwace masa waya. Kar a kawo mun wani ya sa bindiga ya harbi wani dan ba a bashi kuɗin fansa ba. Kar a zo min da wani ya umarci 'yan sanda ko shi da hannun shi an harbi wani dan shi ya ci zaɓe. Ya ce kar mu haɗu da ku a haka in dai ku musulmai. Wallahi kar ku kuskura dan abun ba zai kyau ba. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan. Ina da minti 3 ko? Zan iya karanta daga ba? Ko mu tsaya nan? Mu karanta? Na'am. To na uku malai ce an Abi Bakra, an karɓo daga Abi Bakra radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce khatabana an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yawman nahar. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya mana huɗuba a ranar babban sallah. Ana ce mata babban sallah. Na tambayi mata na ce ko dan ana yanka rago ne? Sai wata ta bani amsan da ya fi nawa ƙarfi na yadda, ta ce saboda ana yin aikin hajji ne. Sai na ce to na yadda, amma dai duk da haka shi a wurin yaro rago ne babban, ba hajjin ba. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna ayyu yawmin hadha?
Shin kun san wane yini ne wannan muke ciki? Kulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Mafiya sani ba dan ba mu sani ba, sai dan tarbiyya, ba za mu shiga gaban annabin Allah mai azarbaɓi ba. Ma'ana muna so mu ji naka ko da mun sani. Fasakata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, hatta zananna, Abi Bakar ta ce har sai da muka yi tsammanin annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, zai ambaci ranan Arafa da ranan Idi da babban sallah da ranan da ba ita muka santa da shi ba. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai: alaysa yawman nahri? Yau ba ita ce ranan babban sallah ba, ranan suka, ranan da ake suke raƙuma? Qulna bala, muka ce ƙwarai da gaske, amsawanka lalle haka ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyu shahrin hadha? To wannan wani wata muke ciki? Qulna, sai Musa hu a'lam, sun sake maimaita tarbiyyan su na dazu, suka ce Allah da manzansa su ne mafiya sani. Fasakata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Abi Bakar ya ce hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, har sai da muka yi tsammanin zai kira wannan wata da sunan da ba shi muka sani na Zulhijja ba. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaysa Dhulhajjati? Ashe ba wannan watan Zulhijja ba ne? Qulna bala, muka ce amsawanka haka abin yake. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyu baladin hadha? Wani gari ne wannan muke ciki? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, sai muka ce Allah da manzansa su ne mafiya sani. Fasakata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yin shiru karo na uku. Kun zo da fitila na, sai mu ƙarasa kawai. Ya ga sai yawwa mu je. Sai ya shiru hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, har sai da muka yi tsammanin zai ambaci garin Makka da sunan da ba mu san shi da shi ba. Qala, sai muka ji ya ce: alaysat bil baldatil haram? Ashe wannan ba garin Makka ba ne mai alfarma wanda Allah ya ce wa hadhal baladil amin? Qulna, sai muka ce bala, sai muka ce amsawanka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka abin yake. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: to ku saurare ni da kyau. Fa inna dima'akum, ina shaida muku jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, alaikum haramun, haramun ne wani ya ci dukiyan wani da zalunci ko ya zubar ma wani da jini da zalunci, ka hurmati yaumikum hadha, kaman yanda wannan ranan naku yake da alfarma, fi shahrikum hadha, a wannan wata naku mai alfarma, fi baladikum hadha, a wannan gari naku mai alfarma. Na faɗa muku wannan, ku riƙe wannan alfarman junanku, ila yaumi talqauna rabbakum, har zuwa ranar da za ku haɗu da Ubangijinku, dan zai hisabi a kansu. Ala, ku saurara, ku bani hankalin kuri ɗaya, ni annabi ina magana. Hal ballagtu? Na isar muku da saƙon da Allah ya ce in gaya muku? Qalu, suka ce na'am, amsawanka wallahi ka isar, ka gama naka. Qala, sai ce: Allahumma shahad, Allah ka zama shaida in wasu sun je sun zubar da jinin wasu ba da sa hannuna ba, in wasu sun ci dukiyan wasu kai da su. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum kenan. Sai ce to saboda yan bayan ku su tsira, falyuballighi shahidul ghaiba, duk wanda ke nan wurin ya je isar ma wanda baya nan, ko bayan na rasu ku ci gaba da isar da wannan saƙon. Wannan yasa da ba wannan littafin za mu yi ba, ganin wannan gaba yasa ne nan take muka canza shi da Malam Ibrahim muka sa wannan, saboda mu ma mu sauke wannan nauyi kar Allah ya tuhume mu a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa rubba, domin so da yawa akan samu muballaghin, wanda aka isar mai da sako, aka zo aka faɗa mishi saƙon, au'a, ya fi tsananin iya kiyaye saƙon ya fahimce shi, min sami'in, fiye da wanda a gaban shi aka faɗa ya ji. Shine ka koyar da ɗalibi ya fi ka ilimi. Zai yiwu wani ya zo ya isar, wanda aka gaya maka ga ya fi gane menene a ciki. Fala tarji'u ba'di kuffaran, da ɗai ku kuskura a baya na ku zamto kafirai masu butulci. A yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku yana dukan wuyayen sashi. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. To ina ga nan gaskiya kamata mu tsaya, saboda kan mu rinka saba lokacin. Zai iya yiwa nan gaba wanda daga cikin gidajen TV da muke da su, Sunna TV ko Africa TV 3, su sa karatun. So in ya wuce awa 1 za su rinka yankewa. Za mu rinka yin karatu na awa 1 ne gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sa aka samu zuwa dai mu samu mu kammala insha Allah. Muna cikin karatu babanmu ya shigo, wanda kullum muke amfana da rayuwarsa da karatunsu da Dukkanin abin da Allah ta'ala ya ba su, wanda wannan yana ƙarfafan mu ƙwarai da gaske. Muna roƙon alfarma, a duk sanda muke karatu aka ji kuskure a cikin karatunmu, muna maraba da ai mana gyara don mu gyara. Ana ɗauka kar mutane su tafi da kuskure. Ku ne manyanmu kuma iyayenmu da kun ga jiya kun ga yau. So da haka duk abin da ake ganin ke buƙatan daidaito, mu 'ya'yanku ne ko masu biyayya a gare ku, sai ai mana gyara. Insha Allah ku za mu gyara. Muna roƙon Allah ya ma rayuwarka albarka, Allah ya ƙara maka lafiya da imani da tsawon kwana. Ku bani dama ne ma kaina alƙawari zan yi addu'a ta musamman a ƙarshen wannan zama ga babanmu Alhaji Shehu Giwa da matansa biyu, ga sunan tare da mu, da ma wanda suka rasu daga ciki. To za mu fara da shi a matsayin addu'a ta musamman a gare shi na assasa wannan alkhairi, wanda shi dai ya haifi 'ya'ya amma bai san adadin 'ya'yansa ba. Da 'ya'yan da ya haifa da 'ya'yan da ya gina, shi kanshi bai san adadinsu ba. To ina son amfani da wannan dama mu yi addu'a ta musamman a gare shi, wanda muke cewa: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzula wa wasi' mudkhala waghsilhu bil ma'i wal thalj wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. اللهم ربنا إن كان من المحسنين فزد في إحسانه، وإن كان من المسيئين فتجاوز عن سيئاته إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بدل له، اللهم إن كان من المحسنين فزد في إحسانه، وإن كان من المسيئين فتجاوز عن سيئاته. اللهم بدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم يمن له كتابه ويسر له حسابه وأدخله الجنة مع الأبرار يا من هو على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Lallai kamar yadda na faɗa, akwai farin ciki ƙwarai da gaske zamto a majalisi akwai nau'in mutane daban-daban wanda ke nuna gamewan alkhairi. Iyayenmu biyu ga su nan, iyalansa ne kuma suna zaune tare da mu, wanda duk kusa wani abu da ya taso a gidan nan muke na wa'azi ko kaza, galibi duk tare da su muke yi. Muna roƙo Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku tsawon kwana da imani da kuma cikawa lafiya, da mu da ku baki ɗaya. Dukkanin 'yan uwa da suka yi ƙoƙarin samar da wannan majalisi, Allah ya ba mu tsarkin zuciya kuma ya sa mu yi domin shi. Allah kuma ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Insha Allah sai Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.